Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zurfin Ciki, tare da ni Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yanzu sun samu jituwa, duk da dai abincin ma baya samun shi kan lokaci, sai dai kuma fannin tsafta. Duk da yakan zage ya gyara gidan da shara kullum in ya dawo daga masallaci, ya wanke bayi fes, cikin ɗakunan a nan matsalar take, sannan jikinta ma ba ta son gyara shi. Cikin haka ta kamu da laulayin ciki, sun je asibiti sun samu magunguna, don haka amai ko ruwa ta sha sai ya dawo. Duk hankalin Abba ya tashi, ya kira wayar anti ya sanar da ita. Da dare ta zo duba ta, ita da mijinta suka zo. Sun samu Abba yana ba ta tea. Ganin Anti Bishira ta soma kuka wai ita za ta bi anti. Anti ta ce a'a, ki zauna, ga mijinki na kula da ke. Ni dai ba zama nake yi a gida ba, ba zai miki daɗi ba. Sun yi murna da Abba ya faɗa musu ciki ne. Take anti ta kira mahaifiyarta ta faɗa mata. Tabɗi, in ji Hajiya, tun yanzu, to Allah ya raba lafiya. Anti ta ce to sai an dan jin yadda Hajiyar ba ta yi murna da cikin ba kuma ba ta so Abba ya gane. Ta dubi Bishira, Momi ta ce a gaishe ki da jiki. Bishira ta ce ba za ta zo ba. Ranar da muka yi waya da Anti Aisha ta ce min ita ko Momi ta je. Ummi ta ce Alhaji, kai ma ka sayi mota mu dinga shiga. Ya ce to zan siya mama na, ki dinga min addu'a kin ji. Umma ta ce na yi murna Abba na ya yi abin hawa, bari je in masa albishir. Tsohuwa ta taɓa baki sannan ta ce kullum burinku da tattalinku suna kan mai sunan malam ne. Ita takwara kun maida ta baya. Umma ta ce sai na dawo. Ta fice don ta san tsohuwa da mita. Abba ya yi murna samun abin hawa domin da nisa inda yake zuwa, wato makarantar su Ummi. In ya shirya yakan zo gidan su Umman shi ya ɗauki Ummi su tafi. Kwanci tashi su Ummi sun shiga aji uku, lokacin Abba ya gama sabis ɗin shi, ya amshi certificate bayan sun je sun yi faretin su. Ɗakin Umma ya dire, Ummi tun da ya shigo take kallon shi. Ɗakin Umma ya dire, Ummi tun da ya shigo take kallon shi da kayan 'yan bautar ƙasa, ita kam kayan suna burge ta. Ya dube ta kallon fa, ta ɗauke kanta sannan ta murguɗa baki. Umma ta nufi kicin tana dariyar halin Ummi da Abba. Dama Ummi tana kwance kan kujera ne tana wasa da wayar Umma. Ya ce ta ga mai kyau tana ta kallo. Ba za dai ki samu miji mai kyau kamar ni ba. Bata san lokacin da ta ce tir da mai kama da kai, gara in mutu ban yi aure ba. Ya dube ta da sauri sannan ya ɗauki hijab ɗin Umma ya jefe ta tare da cewa mummuna ƙazama, ga ki mahaukaciya, wa ma zai aure ki? Sai ko mahaukaci ɗan uwanki. Ta haɗe rai tana kallon shi, ya ce daina kallo na mai kama da gwaggon biri. In kuma kika min wata magana in zane ki. Fu ta tashi ta shige uwar ɗaki tana jiyo hirarsu da Umma, inda yake cewa na so a ce Ummi tana aji uku ne lokacin da zan bar makarantar nan. Mu bari tare, saboda sam ba ta ji, gashi akwai malaman da aka samu a makarantar masu ɓata yara. Sannan tana da wata ƙawa da aka kama da wani malami a bayin makaranta. Sai da ta ci duka sannan ta rabu da yarinyar. Umma ta dafe ƙirji tare da cewa na shiga uku ni Suwaiba, to ko Amina ce ƙawar tata? Abba ya ce ba ita bace, Umma. Umma ta ce to makarantar boko dai ba tilas. Da yaro ya faɗa cikin irin wannan rayuwar gara a bar boko. Abba ya ce ina ganin zan nemi koyarwa a makarantar, in na ci sa'a an ɗauke ni sosai ta ci gaba har zuwa lokacin da za ta gama, sai in bar koyarwa. Umma ta ce to hakan za a yi. Ummi kam daga cikin ɗaki take magana ita ɗaya, ta ce da na shiga uku, ka ci gaba da koyarwa a makarantar ko dai ka ci gaba da hana ni sakewa. In yana aji numfashi mai ƙarfi ma ba na iya yin shi. Allah ya sa kada a ɗauke ka. Murna kamar mai gurin Ummi da ta ga an yi sati 2 Abba bai zo ba. Haka na nufin ba a ɗauke shi a makarantar ba, don haka ta ci gaba da tsula tsiyarta. Kwatsam a sati na uku sai gashi ya zo ɗaukar ta su je makaranta. Har kuka sai da Ummi ta yi don takaici. Daga dawowar shi kam ya ɗora mata daga inda ya tsaya da rashin mutunci, har ta soma yi mishi fatan mutuwa. Dan tana ganin matsawar Abba yana raye ba za ta taɓa jin daɗin rayuwar duniya ba. Tunda cikin Bishira ya samu ta daina zuwa makaranta, Abba bai matsa mata ba, amma da ya ga ta soma ɗan jin daɗi sai ya ce ta fara zuwa haka. Ya ce ta fara zuwa. Haka take zuwa, yau ta je gobe ta ƙi zuwa, ta ce ba a komai har lokacin biyan kuɗi ya yi. Duk da tsadar makarantar haka Abba ya fige ya biya. Daga bisani ma sai ta daina zuwa. Abba ya kira Anty a waya ya faɗa mata Bashira ta ƙi zuwa makaranta. Yayi yayi ta ƙi, shi kam gaskiya ta zo ta yi mata faɗa don baya so su Momi su ga laifin shi. Don ko da suka je gaisuwar surukai sai da ta ce kada a katse wa 'yarta karatu. Anty ta ce za ta zo, ai kuwa ranar da Anty ta zo ta ga takaici gidan Bishira.
Ko ina da falon da ta leƙa duk ƙura da yanar gizo-gizo cikin ɗakin baccin su. Ko ina yamutse da bango duk ta tofe shi da miyau. Sannan ga wani gwangwanin madara gefenta ta kusan cika shi da miyau. Gashin kanta rabi an tsefe shi, rabi ba a tsefe ba. Jikinta fari sol tamkar bai taɓa ganin ruwa ba. Anti ta doka salati tare da cewa, "Bishira, me zan gani haka? Don ubanki haka kika dawo? Dubi gidanku. Dubi kanki. A kanki aka soma ciki." Nan ta zauna ta zage ta tas, sannan ta taya ta suka gyara gidan, suna yi tana faɗa. Ta ce, "Haka kika ga ina yi a gidana ko sauran jama'a haka suke yi? Za ki sa a zagi uwarmu a ce an sangarta ki, alhalin aikin gida duk ana sa ku, sannan kin ƙi makaranta. To ki sani kanki za ki cuta, domin kuwa duk ranar da mijinki ya zama wani abu, 'yar boko za ya nema ya tafi da ita cikin lamuran shi. Zan kuma haɗa ki da Momi." Bayan sun gyara gidan ta sa ta ta yi wanka, ta ɗauki kaya masu kyau ta saka. Gwangwanin miyau ta sa ta yi jifa da shi, ta ce, "Ki dinga saka sweet ko goro a bakinki. Zan je nan da sati zan ɗauko Momi mu zo tare, kin san dai me zai biyo baya." Abba da ya shigo gidan bayan isha'i, duk da cewa dare ne, sai da ya gane an tsaftace domin ƙamshi tare da iskar da ke kaɗawa a gidan sun bayyana haka. Ɗakinta da ya yi wa ƙaura yau kam har bakin gado. Ganinta cikin kwalliya ya sa shi cikin wani yanayi wanda ya kwana biyu bai shiga ba, ko abinci bai nema ba ya shiga chapter. Wanda ita ma duk da tana laulayi tana ra'ayin hakan, don haka sai suka ran. Kwana biyu ya ɗan samu sauƙin ƙazantar don tana tsoron mominsu ta zo ta gani, sannan tana zuwa makaranta. Amma da momi ta zo ta yi mata faɗa ta tafi, shikenan sai ta koma gidan jiya. Dama Hausawa sun ce mai hali baya fasa halinsa. Haka dai har cikin ya tsufa. Umma ta sa shi ya sayi duk wani abu da mai jego da jaririnta za su buƙata. Ita kam ta daka yajin mai jego, ta tanadi sabulun salo zuwa kwalin da za a sa ma jariri. Zuwa kwallin da za a sa ma jariri. Wani dare Abba ya kira Umma, Alhaji ne ya ɗaga ya sanar da su Bishira ba ta da lafiya. Yana ganin haihuwa ce. Alhaji da kansa ya raka Umma har gidan, suka buga, Abba ya buɗe suka shiga. Ranar Alhaji ya yi burin mota, daman da yana da mota yanzu sai su tafi asibiti. Bishira ba ta da juriya, don haka sai raki take yi tana faɗin a kai ta asibiti. A daddafa suka kai 4 na dare Alhaji ya je ya taso abokin shi suka kai ta asibiti tare da su Umma. Ƙarfe 8 na safe ta haifi ɗanta namiji. Umman Bashir da ta ji sai ta hau faɗan me yasa ba a sanar da ita ba. Alhaji ƙarami ya rufe ta da faɗan cewa ita wace irin mutum ce, sam ita bata san alkhairi ba. Sannan ya fita ya yi wa Alhaji babba barka. Daga asibiti gidan su iyayenta suka wuce da ita ba tare da sun nemi shawarar mijinta ba ko ta iyayen shi. Hajiya ce ta ba da wannan umarni. Rai ɓace Abba ya zo gurin Umma don ita ta baro gurin ne da iyayenta suka iso. Ya ce, "Dama Umma haka ake yi, sai a ɗaukar wa mutum mata a tafi da ita ba tare da neman izini ba? To gaskiya ba zan yarda ba." Umma ta ce, "Ka ƙyale su, Allah ya raya shi kenan. Tafiya da ita ba laifi ba ne tunda ita kaɗai ce a gidan ba mai kula da ita. Matsalar dai da ba su nemi izinin ka ba." Ya ce, "Sai ka ce ba zamana take ba, wankan gida addini ne, dama fa niyya ta in kawo ta nan gidan ki lura da ita." Umma ta ce, "To yanzu dai haƙuri kawai zan baka, ka bar maganar." Ta yi ta lallashinsa har dai ya haƙura, amma shi fa ya ɗau alwashin sai ya nuna musu nasa ikon. Umma ta haɗa abubuwan da ta tanada suka tafi da maƙota. Bayan sun shiga gidan aka kai su gefen da mai jego take. Sun samu ɗakin danƙar da jama'a, nan dai suka zauna aka gaisa. Sai wani gani gani ake musu ga talakawa. Umma ta ce, "Bishira, ina Ummar taku mu gaisa?" Sai da ta yatsuna fuska sannan ta kalli ƙanwarta. "Sumayya, ki je ki ce wa Momi ga baƙi. Ko da yake ki ce mata 'yan gidan su Abba ne." Hajiya Zainu tana zaune da ƙawayenta da suka zo barka tana labarta musu rashin mutuncin dangin mijin Bishira da shi kanshi mijin. Ta ce yau kwananta 3 tun da ta zo gidan nan ba shi ba dangin shi. Kuma yadda Bishiran take faɗa mana laifin masu riƙon shi, wato wan ubansa da matarsa. Sun mallake yaron sai abin da suka ci. Hajiya Nafi ta ce, "Ku nuna musu kuskuren su ne yanzu haka tunda kika ga sun mallake shi, ƙila shi ne mai ɗan samun gun shi suke ci." Hajiya Sabuwa ta ce, "Shi yasa auren talaka ko tsiya. ‘Yar wajena Amina da ta zo min da wani wai sun haɗu a Umara. Ko da na bincika sai na tarar likita ne, ƙaramin likita, uban shi da shi ya dogara. Na ce ba da ni ba." Hajiya Zani ta ce, "Ai gara shi, wannan fa tela ne." "Tela?" Ƙawayen suka haɗa baki. Ta ce, "Au. Dama ku duk faɗan da na yi lokacin bikin ba ku ji ba. Ta bi ta nace sai shi, gashi nan yanzu ya wulaƙanta mu." Ta dube su da wulaƙancin da ya fi ki haihu kwana 3 tun daga asibiti miji bai kuma bi ta kanki ba. Hajiya Nafi ta ce, "In bai zo don kowa ba ma ya zo don ɗansa."
Zaini ta ce ina nan ina jira ko shi ko dangin shi domin Sumayya ce ta katse su da sallama. Sannan ta ce Momi wai ki zo ga 'yan gidan su Abba sun zo. Su duka suka miƙe ita da ƙawayenta suka nufi gurin su Umma. Hajiya Zaini ta kalli gurin da su Umma suke sannan ta kalli Bishira. Waɗannan su ne 'yan gidan su Abba? Bishira ta ce i. Umma tasu ta ce ga ta nan, ta nuna Umma. Hajiya Zaino suka kalli juna da ƙawayenta sannan suka yi 'yar dariya wadda hakan ya kashe jikin Umma. Ta san cewa akwai wani tanadi da aka yi mata. Hajiya Zaini ta ce da ƙawayenta ku mu zauna, aikin zaune ya fi na tsaye. Suka zauna ta kalli Umma. Dama ko ina son ganin ki, ke ce uwar goyon tasa ko? Ta ci gaba to gaskiya baki yi wa ɗanki tarbiyya ba. Saboda rashin mutunci a yi maka haihuwa amma kwana 3 ba zuwa ba aike, kuma sai yau za ku kwaso ƙafa ku zo, in ƴarki ce za ki so haka? Umma ta yi shiru tana tunani ta kuma rasa me za ta ce don tunda take ba a taɓa ci mata mutunci ba irin wannan ba. Amma ita bata iya faɗa ba don haka sai ta ce to Hajiya a yi haƙuri. Ban san cewa Abba bai zo ba amma zan tsawatar mishi. Don kuwa bai kyauta ba, sai dai kuma shi ma bai so yadda aka ɗauko masa mata ba izinin shi ba. Dan ya same ni da fushinsa ya ce min shi baya son wankan gidan nan. Sannan ba a yi shawara da shi ba aka taho da ita. Kin ga kuma hakan bai dace ba. Dakata min, Hajiya Zani ta katse ta. Shi ne ya haifar min ƴar da har zan tsaya neman izininsa, shi kuma awa. Ramatu maƙociyarsu ta ce miji kam Hajiya ai ba abun wasa ba ne. Hajiya Nafi ta ce ko? To ke kin ji Hajiya Zani tabɗi. Tun farko kuskuren naki ne da kika bar ƴarki ta yi irin wannan auren na rainin da tsiya. Umma ta ce da abokan tafiyarta waɗanda ko ɗan ba ba su ce ba, ta ce ku zo mu je. Ta dubi Hajiyar Allah ya ba ku haƙuri. Hajiya Zani ta ce ai ban gama magana ba. Umma ta ce to faɗi ina jinki. Hajiya Zani ta ce saƙo ne zuwa ga ɗanki ki faɗa masa. Ba komai muke nema daga gare shi ba. Abin da ya siya mana na yaron duk mun canza wasu saboda duk 'yan gida ne. Buƙatar mu ya zo ya yi wa yaronsa huɗuba. In kuma ya kai gobe za mu yi masa da kanmu. Umma ta ce Abba ya yi wa ɗansa huɗuba tun lokacin da aka haife shi. Hajiya Zani ta ce to ai bai yi shawara da uwar yake ga ki da wa zai yi shawara. Uwar da ta haife shi ma bata zama komai ba. A dai ji tsoron Allah. Umma jiki ba ƙarfi ta fito su Ramatu suka biyo ta har kuka sai da Umma ta yi don takaici. Ko da ta je gida sam bata faɗa ma kowa komai ba illa dai duk wanda ke gidan ya san yau Umma tana cikin ɓacin rai. Hatta Ummi da bata da kan gado sai da ta yi ta tambayar ta. Umma baki da lafiya ne? Ta ce i kaina ke ciwo. Da ta zauna sai ta shiga to take lallai sai ta gane aibinta ko kasawarta akan Abba. Ta kasa fahimtar mallakar da ake faɗin ta yi wa Abba. Tana ganin nuna tsanarta ga Abba shine mafitarta. Abba ne ya katse mata tunanin da cewa Umma na ina ta zuwa ba kenan. Ta dube shi a mamakin ta bata iya bayyana tsanarta ga Abba ba. Maimakon haka ma sai ta samu kanta da cewa na je ganin jariri ne. Ya shiga ya zauna kusa da ita ta dube shi yanzu Abba dama ban isa in faɗa maka magana ka ji ba. Dama ƙin zuwa kai ka duba matarka da ɗanka. Ya shafa kai Umma an jima da dare za mu da su Ahmad ni haushi suka bani. Ta ce to ka tabbata yau ɗin ka je sannan ko sun nuna ma fushinsu naka kawai ka basa. Ya ce to Umma. Ta ce na san ka da zuciya ne. Ya ce to zan kiyaye Umma. Ya kuma duban ta Umma yau na ganki a yanayi mara daɗin gani. Kaina ke ciwo Abba na kuma sha magani. Da gaske ciwon kanta ya dinga yi don damuwa. Ya ce Allah ya ƙara sauƙi ya fita. Da Ahmad da Muktar suka je sun ci sa'a Alhaji yana gari suka shiga suka gaishe shi suka kuma yi wa juna barka. Sam ba ruwan shi da matsala suka shiga ciki tare da Sumayya. Sun samu Aisha ta zo ita da mijinta Bishir kam haɗiye rai ta yi lokacin da ta ga su Abba. Su Muktar suka ɗauki jariri sannan suka gaida mai jego ta amsa tana musu wani kallo daga ina. Aisha ce ta je ta sanar da uwar tasu nan ko ta shigo ta samu su Abba da abokan shi ta shiga zazzaga mishi masifa. Wai sai yau ya ga damar zuwa? Ai ta samu labarin yadda yake wulaƙanta mata yarinya. Ta ce kuma a bakin mahaifiyarka. Ka ji tsoron Allah ka talike a gurin uwar goyonka sai yadda ta ce to ‘yata ta fi ƙarfinta. Abba sam ba zai juri ji ba don haka ya miƙe ya fita. Tana ta cewa saurare ni ko waiwayowa bai yi ba. Su Muktar dai suna ciki suna ba ta haƙuri. Ya kira wayar Ahmad ya ce zan tafi in ba za ku fito ba. Ya kashe ba tare da jiran amsar Ahmad ɗin ba. Haka suka fito Muktar ya ce tabɗi. Lallai matar gidan nan ba ta da mutunci. Ahmad ya ce ka faɗa ma mai gidan mana. Abba ya ce ni sai ma in sakar musu ‘yarsu. Kul in ji Muktar kada ka yi haka.
Ahmad ya ce, ashe har Umma suka yi wa rashin mutunci ɗazu. Abba ya ce, Umma ta? Muktar ya ce, i, bayan fitar ka take faɗa. Abba ya yi shiru don takaici, gidan shi ya wuce. Gado ya hau ya kwanta, tabbas sun ci zarafin ummar shi, dan ya ganta cikin yanayin da bai taɓa ganin ta a ciki ba. Ko me da me suka faɗa mata? Umma bata cancanci cin zarafi ba. Ran shi ya kai maƙura gurin ɓaci, ya rufe gidan ya nufi gidan su Umma. Lokacin da ya shiga, Umma ta nufi ɗakin Alhaji. Sallamar shi ce ta tsaida ita. Ya shiga ɗakin ta, ta dawo ta shiga tana cewa, Abba har ka dawo daga gurin Ta ce, Abba har ka dawo daga gurin masu jegon? Bai amsa ba, kan shi na. Dan sai ya samu kansa da jin kunyarta sakamakon abin da aka mata saboda shi. Ta ce, lafiya Abba na? Ya dube ta, maimakon amsa sai ya ce, Umma, me suka ce miki ɗazun da kika je gidan? Ta yi ɗan yaƙe ita a dole murmushi. Na me Abba? Ya ce, Maman Bishira ta ce ta ci miki mutunci ko? Umma ta yi ‘yar dariya sannan ta ce, ko ɗaya, ta dai faɗa maka haka ne don ka dawo. Ta ci gaba da cewa, Abba don Allah ka bi a sannu har ta dawo. Ya ce, Umma, na san sun ci miki zarafi sosai. Zurfin ciki ne da ke Umma, shi yasa kika shanye. Umma, yanayin ki ɗazun ya nuna. Umma, ba zan zauna da matar da bata san darajar ki ba. Duk kuwa da yadda na kai ina son ta. Ina ga zaman mu ba zai yi da Bishira ba. Umma ta ce, kai kai, kullum sake ji zan yi fushi da kai mai tsanani. Abba, duk haƙƙinsu da ke kanka, matarka da ɗanka, ka sauke su, kuma koyaushe ka je ka gansu. Ba kuma na son su Alhaji su ji wannan zancen. Ya ce, yanzu haka zan zauna Umma cikin ɓacin rai, tunda na auri matar nan ban huta ba, ke ma baki daina shan zagi ba. Umma ta matso kusa da shi ta dafa kafaɗar shi. Sani cewa ba a turo ka don ka huta ba. Nawa ganin duk wanda aka haifa daga ran da ya duro duniya ya gama hutu, komai jin daɗinsa, komai kuɗinsa, komai hutu ɗaya ne in ka mutu ka sadu da rahamar Allah. Ita kuwa rahama ba ta samuwa ga wanda bai bi Allah da manzo. Umarnin Allah kuwa shine kada ka ɓata masa, ka bi dukkan abin da manzonsa ya yi umarni, sannan ka hannu daga abin da ya hani. Aure bautar Allah ne, kuma sai ka yi haƙuri sannan za ka yi bauta da kyau. Haka dai Umma ta yi wa Abba nasiha har zuciyarsa ta sauka sannan suka yi sallama. Washe gari misalin ƙarfe 2 Abba ya dawo gida daga makarantar da yake koyarwa don suna ta shirye-shiryen jarabawar JSCE. Su Ummi ne za su zana. Wanka yayi ya fito sai ga wayar Alhaji ta shigo, ya ɗaga cikin girmamawa. Bayan sun gaisa Alhaji ya ce, Abba na, kana ina ne? Ya ce, ina nan gida. Alhaji ya ce, ka je gidanmu ka amshi makullin ɗakina, ka shiga ka sa makulli ka buɗe durowar nan tawa. Za ka ga waɗansu takardu irin littafin nan na rubutu. Bi a hankali za ka ga wani a saman. Za ka ga an rubuta Alhaji Sale Jigawa, da ajami ne rubutun. Maza ka kawo min. Abba ya ce to. Yana cikin duba littattafan sai ya ga wani an rubuta wasiya. Duk littattafan da ajami Alhaji yake rubutu. Abba ya ɗauki littafin ya buɗe shafin farko, an rubuta babi na ɗaya. Ni Alhaji Suleiman na yi ƙudurin ko bayan raina ‘yata Habiba wato Ummi zan aurar da ita ga ɗana Idris wato Abba. Da sauri Abba ya rufe littafin gaban shi yana wata muguwar faɗuwa. Ya sake buɗewa ya kalli kwanan wata. Alhaji ya yi rubutun ne ranar da aka haifi Ummi. Ya yi sauri ya maida komai ya ɗauki wanda aka aiko. Yana zufa ya kulle ɗakin ya maida wa Umma mukullin ya fita da sauri ya buga mashin. Can ya hango Ummi suna dambe da wani yaro an raba su, ta turje ƙafafunta ba ko takalmi. Mayafinta ta ci ɗamara da shi, ya ce, ke. Tun daga nesa ta jiyo muryar Abba, ya yi mata dakuwa ta kwashi takalmanta a hannu ta yanka da gudu. Ya bi ta da kallo har ta shige gida, ya limshe ido tare da faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ma ya kai shi buɗe littafin wasiyar Alhaji Babba? Duk garin Kano akwai mutumin da ya tsana irin Ummi? To fa, masu sauraro, ku biyo mu don ganin yadda wannan ƙayataccen labarin namu zai kasance. Mun gode, ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel.